السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أجارنا الله وإياكم من النار ومن غضب العزيز الجبار. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya ƙadarta mu daga cikin rayayi a cikin waɗannan kwanakai masu albarka, godiya ta musamman ta tabbata a gare shi, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda bai gushe ba sai da ya karantar da dukkanin al'umma dukkanin alherin duniya da na lahira. Sannan don haka hiyayyen magana kuma ita ce magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kyakkyawar karantarwa ita ce karantarwar nan ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Abin da ke koma bayansu shi ake ce maɓata, kuma dukkan su ɓata suna cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ku bayan Allah masu imani, mu sani wa har yanzu ba mu gushe ba a cikin waɗannan kwanakai masu albarka na cikin kuma wannan wata mai albarka, musamman a cikin kwanakai kuma guda 10 na ƙarshe waɗanda suke kwanakai masu daraja. Shi wannan wata na Ramadan yana ƙara kwanakai, alherin shi na ƙaruwa, yana ƙara tahiya, alherin shi na gabatowa zuwa ga al'umma. To wajibinmu ne gare mu, ya ku bayan Allah, mu daddage mu zara dantse, kamar yadda malamai da ire-irenmu almajirai muke ta kwaɗaitar da junanmu, mu daddage ga aikata ayyuka na alkhairi. Shi fa wanda yake hasararre, wanda bai ci nasarar rayuwar shi ba, shine wanda Ramadana ya tarda shi bai yi aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta mashi ba, bai yi ƙoƙarin da Allah ta'ala ba zai bashi ainihin kyauta ta aljanna. Wannan mutum ya yi hasarar rayuwar shi. Don haka ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu ainihin kyautata ayyukanmu a cikin waɗannan sauran kwanakayya da suka rage mamu a cikin wannan rayuwa tamu. Kuma waɗannan kwanakai wato kwanakai ne masu daraja. Akwai wani dare mai kima. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin alƙur'anin shi mai girma, lalle mu ne muka sabkar da alƙur'ani a cikin wannan dare na Lailatul Qadri.
Wa ma adraka ma lailatul qadri, wane ne ma ya taba baka labarin darajoji da kima daban-daban da alherai waɗanda suke cikin Lailatul Qadr ɗin nan? Sai Allah ta'ala ya ce mamu Lailatul Qadr ɗin nan shine mahi alheri akan wata 1000. Wata 1000 ba kwana 1000 da na ambata ba, kwana 1000, wato wata 1000 shine ainihin mahihici. Daren Lailatul Qadr guda ɗaya ya yi alheri akan wannan watanni guda 1000, kamar yadda tabaraka wa ta'ala ya ambata mamu. Don haka mu dage da neman wannan dare mai albarka, wanda mala'iku na Allah ta'ala da albarkatun shi baki ɗaya suna sabka a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da samun wannan dare, to ya kuma aka amshi ibadun shi, za a lullunka mai shi hiye da ainihin wata 1000. Ka gani, dare ne wanda yake guda ɗaya, wanda ainihin dare ne yahi wato waɗannan kwanakai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. Don haka ya ku bayan Allah, kuma shi wannan dare aminci ne baki ɗayan shi har zuwa hudowa alfijir. Ma'ana, tun lokacin da aka ce rana ta faɗi, an sallaci magariba, dare ya shigo, to alherin da za ka aikatawa a cikin wannan kwana, a cikin wannan dare, to za a lullunka maka ladaddakin shi. Don haka mutane masu hikima suka kasance suna hidda waɗannan kwanakai guda 10 suna itikafi a ciki, ko kuma suna yawan aikata ayyuka na alkhairi, suna nisantar duk wani aiki na sharri da ainihin aiki na ɓata da lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Don haka ya ku bayan Allah, abin da ya wajaba a gare mu ga kowane mai imani daga cikinmu ya yi ƙoƙari, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wasalam mun ambata a huɗuba da ta gabata sati da ya wuce, cewa yana daddagewa, yana zare dantsan shi, hatta ma ƙawahun shi suna kumbura wajen tsayuwar dare, wajen kusanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma yana ƙara lillinkawa a cikin kyaututtukan da yake yi, yana ƙara lillinkawa a cikin karatuttukan da yake yi, yana ƙara lillinkawa a cikin zikirorin da yake yi da alheran da yake aikatawa. Don haka sai mu yi kwaikwayo ga annabinmu alaihi salatu wassalam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mamu lalle tabbas koyi mai kyau ya tabbata a gare mu a cikin sha'ani na annabi alaihi salatu wassalam. Sayyida Aisha, masoyiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta tambayi masoyinta alaihi salatu wassalam bisa kan cewa, ya Rasulallahi, ba ni labari, idan na yi kirdado ko na yi katarin samun cewa wannan shine dare na Lailatul Qadri, mi kake horo na da shi? Mi ya kamata in zamanto na yawaita ambatawa? Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata, ki yawaita gayin wannan addu'a cewa, ya Ubangiji, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, don haka ka yi mana afuwa. Allahumma, ya Ubangiji, innaka afuwun, kai mai afuwa ne, tuhibbul afuwa, kana son yin afuwa, fa'afu anni, dan haka ka yi mana afuwa. Kenan kana cewa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In baka iya da larabci ba, ka iya gai da duk yaran da ka iya. Ya Ubangiji, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, don haka ka yi mana afuwa. Kenan afuwa Ubangiji kowa yana buƙatar ta, kowa yana son ta. Afuwa Ubangiji ce ta kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli dukkanin laihukan ka ya ce ya gafarta maka, ya kalli dukkanin munanan ayyukan ka ya ce ya maida maka su kyawawa, ya kalli aiki guda ɗaya da kai ya ce ya lullunka maka shi hiye da wata 1000. Ka gani, wannan falala ce, kima ce, daraja ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wannan dare mai daraja. Allah ta'ala ya datar da mu da aikata ayyuka na alkhairi kuma da dacewa da wannan dare mai albarka. Wannan ɓangaren huduban mu ta farko kenan, ya ku bayan Allah. Huduban mu ta biyu, mun tantamna ne akan wannan zakka ta kono da muke huskanta, wadda ake badawa a ƙarshen wannan wata na Ramadana, a rana ta sallah, kamun ake tahiya sallah ta Idi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafin shi mai girma yake cewa haƙiƙan ya ci nasara wane ne? Wanda ya tsarkake ran shi kuma ya ambaci ubangijin shi kuma ya yi sallah. Malamai sun tantamna a cikin wannan magana cewa wato ya tsarkake, ya tsarkaka, wanda haƙiƙan ya ci nasara wanda ya tsarkaka, wato wanda ya tsarkaka daga zanubban shi.
Ma'ana shine yayi azumi kuma ya ba da zakka ta kono, ya hidda wannan zakatul fitri da ake hiddawa akan mutum da kuma ainihin sauran iyalan shi. Malamai da yawa sun tantamna cewa wannan aya tana nihin ita ainihin wajibcin wannan zakka, kamar yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam a cikin hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya farlanta mamu ita wannan zakka ta kono. Ana bada ta ga ainihin mutum wanda yake ɗa ko kuma mutum wanda yake bawa, namiji ne ko kuma mace ne, wato ƙarami ne ko kuma babba ne, dukkansu ana ba da ainihin wannan zakka gare su. Wane ne ta waje gare shi? Shine dukkanin musulmi wanda ya mallaki abincin shi na wannan ranar sallah. Idan zaran Allah ta'ala ya mallaka maka abincinka na ranar sallah, to wannan zakka ta kono ta waje ba a gare ka, ka hidda ma kanka. In kana da iyali ka hidda masu, in kana da barwai ƙasa gare ka suke kana ciyar da su, su ma sai ka hidda masu. Akwai malaman ma da suka tafi cewa ko da ainihin mutum kahiri ne, in dai ƙasanka yake sai ka hidda mashi, kuma ko da ciki ne ke da kwai a gidanka sai ka hidda mashi, tunda babu bambanci tsakanin ainihin namiji da mace wajen hidda ita wannan zakka ta kono. Haka zalika malamai sun tantamna matsaloli daban-daban dangane da ainihin ita wannan zakka ta kono, wadda muka dunkule su akan magana guda biyu kawai. Magana ta farko, ya halitta ainihin zance na gaba, ya halitta mutum ya hidda wannan zakka ta kono, ya hidda ta daga cikin garinsu idan akwai wasu da yake gani mabukata ne, misali mutanensu ne na garinsu ko kuma wani gari ne inda ke da wata alloba, to babu laihi in ana ganin mabukatan na wannan garin suna da sassabcin buƙata, a ɗauki wannan zakka ta kono a hidda ta a kai ta wani gari, ko kuma a raba biyu, su waɗannan mabukata na nan a ɗan 'yan masu, su ma waɗancan na can gaba sai a 'yan masu. Haka zalika malamai sun yi magana bisa kan cewa kana iya hidda zakkarka ta konan gidanka baki ɗaya, ka dunkule ta ka baiwa mutum guda, ya halitta, ko kuma ka ciccira ta ka rarraba ka baiwa duk wanda kake ganin yana da buƙata ka ainihin miƙa mashi. Kuma babu laihi ka ɗauki wannan zakka ta kono ka ainihin miƙa ma wani ɗan uwanka wanda akwai alaƙa ta jini gare ka, matsawar dai ya samu kanshi daga cikin waɗannan mutane talakawa ko kuma mabukata, wanda dai ba a ƙalƙashin keke ba, ba kai ke ci da shi ba, wanda kake ci da shi baka bashi zakatul fitr, baka bashi wannan zakka ta kono, baka ba matarka, baka ba ɗanka, baka ba mahaihiyarka ko mahaihinka ko wani kakanka ko wani ƙananka da ke ƙalƙashinka wanda a cikin dukiyarka yake. Wanda dai ba cikin dukiyarka ba shine zaka ɗauka wannan zakka ta kono ka ainihin miƙa mashi. Haka zalika malamai sun yi magana akan hidda kima ta ita wannan zakka ta kono. Ma'ana idan zaka hidda wannan zakka ta kono sai ka diba menene bukatan mutane. Idan mutane tufahi suke buƙata, sutura suke buƙata, sai ka yi masu da niyyar wannan zakka ta kono ce ka hidda. Idan kuma kuɗaɗe ne suke so, misali cikin gidan haya yake yana son biyan kuɗin haya, mai gidan nan ya tada mashi da hankali, ranar sallan ma za ta zuwa ta wuce ba tare da kwanciyar hankali garan shi ba, ka ɗauke mashi nauyin haya wannan gida nashi, ko kuma da wani abu mai kama da haka. Amma abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi horo da abada a cikin zakkan nan ta kono, ya ku bayan Allah, shine ya yi magana a hidda daga abinci na mutanen gari, ma abinci wanda mutanen gari suka hici. Munan wurin mun hicin masara, hatsi, dawa, alkama da wake da sauran duka maka, shinkafa da sauransu. To a cikin ire-iren waɗannan abincin ne ya kamata mutum ya hidda, ko kuma irin abincin da ake ci a gidanka. Kai ya zamanto a gidanka shinkafa da maka ce kake ci, idan ka tashi ba da hidda zakka ta kono sai ka tafi kasuwa ka sayo dawa baka ka ce da ita ce za ka hiddawa. Wannan baka kyautata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala mai kyau ne, yana son kuma a kyautata duka cikin al'amurra. Kenan yadda ya kamata, kana iya hidda zakka a cikin shinkafar da kake ci a gidanka, kana iya hidda zakka ta kono a cikin masara mai kyau wadda kake ci gidanka, a cikin maka wadda kake ci gidanka, a cikin al'amurra da dama wanda ake ci a gidanka. To a irin shi ne ake son ka hidda wannan zakka taka ta kono. Kuma kimarta mun riga mun san wannan kima, ana hidda kamar kimanin tiya guda, ko kuma kilo wanda ya kai kilo 3, ko kuma wato sa'i guda ɗaya, ko kuma a cika hannu tahi na matsakaicin mutum a yi so uku Kenan shine muddu guda, sai a yi so huɗu, shine ake badawa na ainihin wannan zakka ta kono. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada mu wannan lokaci da za mu hidda wannan zakka, kuma ya arzuta mu da abin da za mu hidda ta, kuma ya karɓa daga gare mu. Wannan su ne abin da muka ambata gare ku, ya ku bayan Allah. Abin da muka hidi daidai, Tabaraka wa Ta'ala ba mu lada, kurakurai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yahe mamu. Mu sani da abin da muke tarawa karewa fa shi, amma abin da muka riga muka ba da shine za ya dawwama a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala har mu samu tsira, mu samu cin nasara. Ita wannan zakka ta kono, malamai sun ambata falalolinta daban-daban. Na daga cikin falalarta a hiddo mutane daga ainihin bakin ciki da suke iya samun kansu a ranar sallah, ranar farin ciki, ba su da abincin da za su ci ko ba su da suturar da za su sawa. Haka zalika akwai tausayi da tausasawa da ƙara danƙon zumunci da na soyayya a tsakanin al'umma ta musulmai. Sai mu yi ƙoƙarin haranta ma junanmu, ba don komai ba sai don Allah Ta'ala mu ma ya haranta mamu ranar da muke buƙatar farin ciki a cikin zukatanmu. Allah Ta'ala ya taimake mu. Wannan azumi da muke ta yi, ya Allah ka karɓe shi daga gare mu. Sadakoki da muke yi, ya Allah ka karɓa mamu. Ayyuka na alkhairi daban-daban da muke yi a cikin wannan wata da sauran watanni masu zuwa, ya Allah ka ga tausan mu, ka karɓa daga gare mu, ka iya mu abin da ba mu iyawa. Marasa lahiya daga cikin musulmai, ya Allah ka ba su lahiya, masu lahiya ya Allah ka ƙara masu. Akwai bayan Allah masu bara addu'a a gare mu, ya Allah ka san bukatunsu, ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Muna da bukatu gare ka ya Allah, muna tawassuli da azumin nan da muke ta yi, ya Allah ka biya mu dukkanin bukatunmu na alkhairi. Damuwoyi baki ɗaya, ya Allah ka yaye mamu, ya Allah ka yaye mamu, ya Allah ka yaye mamu. Ciwulwuta da ciwuka da alloba daban-daban, ya Allah ka hitar da ita daga cikin al'umman nan tamu ta musulmai, ka kai ta can cikin al'umma ta kahirai matsawar ba su samun shari'a. Allah Ta'ala ka taimake mu, Allah Ta'ala ka iya mu abin da ba mu iyawa. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.